وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don ba a manta ba, satin da ya gabata muna shafi 75.
Da bakwai.
Na?
77.
Da bakwai? To, farkon shafi kenan?
A tsakiya, fa in jahala shay'an.
To, shafi 77, inda ya ce fa in jahala shay'an wajaba alaihi an yas'ala ahlal ilm wal war. Yana magana akan duk haramcin gabatar musulmi akan ya aikata wani aiki wanda bai san hukuncin Allah akai ba. Duk wani aiki da musulmi zai yi, to yana da kyau ya tambaya yaya Allah ya ce a yi. Fa in jahala shay'an, in ya jahilci wani abu, wajaba alaihi an yas'ala ahlal ilm, ya wajaba gare shi ya tambayi masu ilimi, wal war'i, da tsantseni, alladhina zakarahumullahu fi kitabihi, su ne waɗanda Allah ya ambace su a littafinsa subhanahu tsarkakakke, yana cewa fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abuta ilimi, su ne ahlul dhikr, in ku ba ku sani ba to ku tambaye su. Suratul Naml ko? Kenan tambaya wajiba ce. Idan mutum ya jahilci wani aiki na addini, to ya tambayi yaya zai yi wannan aikin, wannan wajibi ne a kansa. Walau radduhu ila rasul, ya ƙara kawo hujja da aya ta cikin Suratul Nisa, ya ce da za su mai da al'amarin zuwa ga manzon Allah, in ba annabi cikinsu kuma wa ila ulil amri minkum, ku mayar zuwa ga ulul amr, su ne shugabanni na addini, minhum, daga cikinsu. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda ya cancanci su fito da hukunci da sun gane yaya hukuncin maganar take. Wa qawluhu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka bibiyi abin da baka da ilimi, ka furta kalma akan abin da kai baka san hakikanin shi ba. Ko da labari ne ya zo maka, baka haƙaƙe gaskiyar labarin ba, to haramun ne ka je ka ɗoras. Kuma da sharaɗin labarin ba labari ne na sharri ba. In dama labarin sharri ne, ko ka san haka abin yake ma, haramun ne ka je ka ɗorar da shi. Sai ce wa alaihi, yana ga shi baligi, an yaktadiya bil muttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kwaikwayi masu koyi da sunnar Manzon Allah, min sahabatihi, daga sahabbansa, wa talamizatihim, da almajiransu, min ahlil qurunil muzakkat, daga ahalin karnonin nan da aka tsarkake. Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Wato su ne waɗannan ahlul qurunil muzakkat, ahalin karnonin da aka tsarkake. Kama jaa zalika sarihan, kama yadda ya zo ƙarara fi hadisin Irbad bin Sariya, hadisin Irbad dan Sariya radiyallahu anhu, ya ce fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati, na gargaɗe ku ku riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnonin kalifofi na shiryayyu, almahdiyyin, masu shiryarwa. Addu alaiha bin nawajis, ku cize ta da turaman haƙwaranku. Wa iyyakum, na gargaɗe ku, wa muhdathatil umuri, da fararrun al'amura, fa inna kulla bid'atin dalala. An gama, duk wani bid'a bata ne. Allah ka tsare mu da bid'a. To kun ga wannan hadisi na Irbad, annabi ya ce wanda ya rayu daga cikinku zai ga me? Saɓani.
Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kullun ci gaba ake yi, ci gaban lalacewa ba, ba ci gaban shirya ba. Idan mutane suka karanci addini, kaga rayuwarsu bata canza ba, to lalacewarsu ta fi ta waɗanda ba su karanta addini ba. An fahimta ko? Duk lokacin da kaga ilimi bai gyara mutane ba, to ba abin da zai gyara su sai azabar Allah. Haka Allah ya da Banu Isra'il, annabi kan annabi, annabi, har annabi yana cewa tasusuhumul anbiya, fa inna bani Isra'ila tasusuhumul anbiya. Su Banu Isra'ila annabawa ke jagorantar su, daga wannan annabi sai wannan, can unguwar da annabi, can unguwar da annabi, haka suka zauna. Amma yawan annabawa da yawan karantarwa bai sa sun gyara ba. Mu ma yanzu ba gashi ba, ga malaman birjik a ƙasa, wa'azin ana ta yi. In ka buɗe tashar wa'azi 24 hours ba a rufe ba ko kuma ana saurara. In an saurara akan amfanu. Za ka ga malami ya zauna, ya je ya yi research akan tarbiyya, ya zo ya ba da darasi gamsasshe akan tarbiyya. Sai ga mutum ya zauna yana ji yana hira, ba ɗaukan abin da ake faɗa. Da ya kamata lokacin da kake sauraron magana akan tarbiyya, sai ka cicciri abubuwan da za ka ciccira, sai ka ɗabbaka akan gidanka, tun daga kan matarka, 'ya'yan da ta haifa, ya zan yin ɗabbaka wannan. Amma sai ka ga mutum kullum zai ji magana akan tarbiyya, amma hatta sallama da zai koya wa ɗansa in zai shigo ɗaki bai iya koya masa ba. Shiga bayan gida bai koya wa ɗansa ba. Magana da rantsuwa duk bai iya hana ɗansa ba. To amfanin menene wa'azin yayi? Sai dai su masu yin wa'azin su yi don sauke nauyi da Allah ya aza musu. Amma wallahi yanzu ba a ɗauka. Da yawa matanmu da suke haifan 'ya'yan yanzu, banda tashar Arewa 24 da Tauraruwa TV, akwai abin da zaka je ka samu an kunna a gidanka ne? Tauraruwa ce, sai Arewa, shikenan. To anan za a koyo tarbiyya? Allah ya sauke. Ita bid'a, musifar bid'a ya fi duk wani saɓon Allah muni akan ɗan adam. Domin duk mai yin bid'a baya fatan ya tuba akan bid'arsa. Amma duk mai zina da sata da ƙarya da caca da luwaɗi, duk sun san laifi ne, da shan giya, duk suna fatan su tuba. Amma shi ɗan bid'a yana fatan mutuwa ne akan bid'ar shi. Saboda haka bid'a, idan shaidan ya ga ya ɗora mutane akan bid'a, to shi kawai ya riga ya wanke hannu a kansu, baya ta su kawai, ya san waɗannan sun riga sun shiga wuta, an gama. Saboda ita bid'a a cikin addini take, kuma shi ɗan bid'a ya ɗauki wannan bid'ar ita ce addini. An fahimta ko? Shine matsalar. Yanzu ku duba bikin Maulidi da aka yi kwanan nan. Za ka ce ba kyau, masu yi su yadda? Masu yin nan suna ganin sun fi ka san annabi ne, ko sun fi ka san annabi, a zuciyarsu suna ganin son annabi yasa suke yin wannan. Kai kuma da baka yi, baka ƙaunar annabi ne a gunsu. To amma yanzu ku gaya mun, ɓarnar da ake yi a cikin aikin bai fi ladan da ake samu ba?
Gaskiya.
Barnar da ake yi ta wannan, saboda dama ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzon Allah ne ya ce a yi ba, mutane ne suka ga ya kamata su yi. To yanzu barna, ka duba yadda yara suke cashewa, suke barna, suke fasadi, su raɓe da wannan addinin. Duk barnar da za a yi sai a fake da wannan, a ce ai son annabi yasa suke yi. To son annabi ne zai sa ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah? Kana son annabi ka ci mutuncin addini? Har gwamnati ta ware rana don a ba da hutu ranar, saboda an yarda da abu.
Ka gani? To wannan ita ce matsalar. Shi yasa maza Allah ya ce kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala. Duk wani abin da aka kago a addini bata ne, kuma duk bata wuta zai kai ka. Wallahi ba wanda zai kauce wannan. Duk wanda ranar alkiyama za Allah subhanahu wata'ala zai tada annabawa suna makyarkyata, suna jikinsu na rawa, tar'udu, zaka ga cinyoyinsu suna kaɗawa saboda tsoro. Allah zai ce ina aikan da na baka? Farko ma Allah zai tambayi Lauhul Mahfuz ne, aina ma sadartu laka, ina abin da na rubuta a jikinka, min Tauratin wa Injilin wa Qur'anin wasu, ina littattafan nan? Sai ya ce akaza Jibrilu minni, Jibrilu ya zo ya kwashe wasu saduru daga jikina. Sai a tambayi malaka Jibrilu ina littafi kaza? Sai ce na kai wa annabi kaza. Sai a zo da annabin, Jibrilu gaskiya ne ya baka sako? Saboda mulki na Allah, rannan mulki za a nuna. Jibrilu ya zo ya ce eh lalle na ba annabin nan. Annabin kai ma a kira ka, Jibrilu ya ce ya baka, eh ya bani, ina ka kai? Na isar wa mutane na. Sai a fara zuwa da annabi Nuhu, ina saƙon da Allah ya ba wa Jibrilu ya kawo maka, kai kuma ka isar wa mutane? Ya isar muku? Sai ce a ƙarya yake, kaza Nuhu, ƙarya yake, bai ba mu komai ba. Ma balagna min nadhir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Sai a ce wa Nuhu ina shaida? Sai ce annabiyu, wato Muhammad wa ummatuhu, annabi Muhammad da al'ummarsa. Sai a zo da al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai su karanta suratu Nuhin kamila, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumak. To mutanen annabi su ne ƙarshen al'umma. Yaya suka yi suka san an aiko mana da Nuhu? Sai su yi musu, har yanzu ba suna musu, ba su yadda ba. Al'ummar annabi su ne mutanen ƙarshe, ya za su zo su ba da shaida akan mummune al'ummar farko? To sai a karanta suratu Nuhin kamila, sai Allah ce na karɓi shaida ku. Shine fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin ji'na bika ala haula shahida. To ranar Allah zai tambayi annabin, kai kace su yi kaza? Yanzu kai kana ga za a tambayi manzon Allah a ce kai kace ayi maulidi, ya ce ni nace ayi? La ilaha illallah. Kai kace a maka kiɗa? Kai kace ayi maka rawa? Ga Qur'ani Allah yana cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu koya masa waƙa ba, waƙa ma bata kamaci manzon Allah ba. Kai yanzu ba ma manzon Allah ba, ko wani shehi naka da kake ganin darajarsa ya kamata ya zo ka tare shi da ganga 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 barka da dan Allah zaka ji shi zai ji daɗi ka daraja shi, amma annabi ne ya dace a masa ganga. Wani irin rashin imani ne wannan da rashin kunya, kuma a fake da sunan addini. Bid'a ce tsirara. Kuma dama duk lokacin da ka kago wani abu ka shigo da shi cikin addini, to wasu kuma sai sun ƙara maka, sun ƙara maka. Da ba Nasiru Kabara ba ganga yake dan dukawa haka dar da a rufe yar ganga da fata ana kadawa gangan ana la ilaha illallah. Yanzu ba abin nan suke ɗaukowa da jita da menene da piano daga coci. Eh, yanzu in ya zo ya gani ya ce aka ce mashi kiɗan nan da ka fara shine aka mai da shi haka, me zai gaya wa Allah? Ku duba annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa fa Allah ya san bai ce a bauta masa ba, shi bai yarda da bautar ba, bai ma san an riƙe shi abin bauta ba, amma gashi nan a cikin suratul Ma'ida ƙarshen sura, anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Saboda an shiga hurumin Allah, Allah zai tuhuma, tuhuma Allah yake wa Annabi Isa, kai kace a riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku zama ababen bauta a bar Allah. Sai Annabi Isa ya ce subhanak ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni in faɗa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni na zama mai shaida lokacin da nake cikin su. Falamma tawaffaitani, amma yayin da Allah ka ɗauke ni cikin su, Kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai kula da su, kai ne mai lura da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Haka Annabi Isa zai gaya wa Allah. To kai da ka riƙe Annabi Isa kace Allah ne, zaka tsira nan? Wallahi akan tauhidi Allah baya ɗaga wa kowa kafa. Duk wanda ya taka addini, Allah sai ya jefa shi a wuta. Allah ka tsare mu da bid'a. To mu kula da ƴaƴanmu, mu kula da ƴaƴanmu. Wannan abu na shedanci, zaka ga kana ta haba haba da yaronka, amma tunda ya san za a buga ganga, wallahi sai ya je. Ko ba haka ba ne? Kana fitowa ko ka dawo, ina wane? Sai a ce maka a yanzu ya bi ta nan, ya ruga da gudu ya tafi saboda ana ganga, zai je ai da shi. To wani kuma daga nan yake bi, daga nan ya tafi kenan, ba za har sai illa masha Allah. Allah ya kare mu. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man kana mustannan, duk wanda zai bi wata sunna, zai riko da wata sunna, falyastanna biman qad mata, to ya sunnantu da sahabban da suka ɗoro akan aiki kuma suka bar duniya. Fa innal hayy, mai rai, la tu'manu alaihi alfitna, ba a amince masa shi ma ko zai faɗa cikin wata fitina. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne sahabban manzon Allah. Kanu afdalu hadhihi al-umma, su ne fiyayyun wannan al'umma. Abarruha quluban, zuciyarsu ta fita kowa da'a ma Allah. Wa amaquha ilman, sun fi kowa zurfin ilimi. Wa aqalluha takallufan, sun fi kowa ƙarancin kallafawa kansu abin da duniya ta zo da shi. Ba ruwansu da takalifi, duk wani abu da ba za su iya ba, ba ruwansu da shi inda na duniya ne. Iktarahumullahu li suhbati nabiyihi, Allah ya zaɓe su su zama abokan annabinsa. Wal iqamati dinihi, Allah ya zaɓe su don tsaye da addininsa. Fa'arafu lahum fadlan, ku tabbatar da falala a kansu. Wallahi duk abin da ba su yi ba, yau in ka zo kai ka isa maka haɗa kanka da son manzon Allah da irin nasu. Yanzu abin da Abubakar bai yi ba, kai yau zaka zo kai ka ce kafi Abubakar son annabi? Ka isa ka kwatanta? Idan za a tara irinku trillions, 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 son annabinku ya kai farcen yadda Abubakar yake son farcen manzon Allah ma tukunna? Sai na Abubakar fa. Umar dan Khattab yana cewa wallahi yawmun wa laila li Abi Bakar khairun min hayati Umar. Haka sai dan Umar ya faɗa, yace rana ɗaya, yini ɗaya da dare ɗaya na rayuwar Abubakar ya fi rayuwar Umar gaba ɗayansa. Aka ce masa, wace rana ce wannan ya Umar? Ya ce ranar da Allah ya ce su fita shi da Ababakar su bar Makka. Ababakar sai ya dawo dama da annabi, an jima sai ya dawo hagu ga annabi, sai ya koma gaban manzon Allah, sai ya dawo baya. Ababakar ya kasa nutsuwa. Annabi ya ce, menene haka Ababakar? Ya ce ina bayan ka sai in tuna kar wani ya zo ta gaba ya cuce ka, gara abin da zai cutar da kai ya same ni kan ya same ka. In ina hagu da kai sai in ga kar wani ya zo ta dama ya cutar da kai, in ina dama da kai sai ina tsoron kar wani ya zo ta hagu ya cutar da kai, shi yasa nake kewaya ka ya Rasulullah. Da aka zo bakin kogon ya ce to ga inda Allah ya ce mu shiga. Ya ce to tsaya a nan. Ya shiga cikin kogon, ya share, ya share, ya ga wani rami, ya cire taguwarsa ya toshe. Sannan ya ce ya Rasulullah shigo. Ya fito, annabi ya shiga, sannan ya bi annabi a baya. Ana wannan annabi ya gaji saboda tafiya. Kun ga dai daga Makka in zaka taho Madina zaka sa gabanka da arewa ne, amma sai suka sa gabansu kudu don su ɓadda makiya. Annabi bacci ya ɗauke shi, wata macijiya ta zaro daga cikin rami ta ciji Ababakar, amma ya kasa motsa kafarsa don kan manzan Allah ya farka daga baccin da yake, sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ababakar yau bai yi maulidi ba, kai ka zo ka ce wai kafi kafi kafi, ƙarya kake yi wallahi, baka isa ba. Ko kama kafar Ababakar baka yi ba. Sannan duk da haka annabi ya kalle shi ya ji hawayensa na zuba, ya ce menene? Ya ce ga su sun zo bakin kogon na ya Rasulullahi, da ɗayansu zai tsuguna a ƙasa ya leƙa kogon nan zai gamu. Sai manzo Allah ya ce masa ma zannuka ya Ababakar bi ithnaini Allahu thalithuhum.
Allahu akbar.
Me zatanka da mutum biyu Allah shine na ukun su, da abin da za su yi.
To shine Umar yake cewa wannan rayuwar ta Sayyidina Ababakar ranan nan, ya ce wallahi ya fi rayuwa ta gaba ɗaya. Shine zaka zo kana haɗa kanka, su ba su yi maulidi ba, kai yau ka zo kana ka cewa kafi son annabi, ƙarya kake. Ba son annabi ba ne maulidi. Allah shi kare mu. Dan haka ya ce fa'arafu lahum fadlan, kusan falalarsu, wattaba'uhum ala atharihim, ku bibiyi gurabansu, abin da suka yi ku bibiya ku yi. Wa tamassaku bi mastata'tum min akhlaqihim wa siyarihim, ku yi ruko da abin da za ku iya riƙa na halayensu da kuma tarihinsu. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim, sun kasance akan shari'a madaidaiciya. Allah ka dora mu akai.
Amin.
To wannan shine hukuncin yin komai za ka yi karkai sai ka san me hukuncin Allah kai. Yanzu da za zo a zauna a ilmance a ce kawo hujjarka ta yin wannan aikin, wallahi ba su da dalili. Sai dai su tarara gefe su ɗauko muku wasu littattafai da ba su da asali, ba su da tushe. In ka ce za ka kai littafin ka danganta shi da waɗanda suka zamani da manzan Allah, ba zai je ba. An ɗebo wasu falaloli na ƙarerai, har akwai wanda ya ce maka wai daren maulidi ya fi daren lailatul qadari. Wallahi tallahi. Me dalili? Eh, ai ran maulidi ran aka haifi fiyayyen halitta, da bai zo ba za ka samu lailatul qadari, shine hujjar. Amma shi Allah bai ce lailatu maulidin nabiyyi khairun min alfi shahrin ba. Shi Allah cewa lailatul qadri khairun min alfi shahr. To kai kuma yanzu sai ka zo ka ci Allah gyara, ka ce ina ai Ubangiji baka sani ba ne, ai daren aihuwar annabi ya fi daren lailatul qadri. Shi ta taɓar gaza suna sheƙa ƙarya ana musu kabara. Allah ya kare mu. Man humul muflisun, to suwaye matsiyata? Ji Waziri Ibrahim, Allah ji kare, wai an ce ranka ya ce ina masiyata su zo su zaɓe mu, aka ce ranka da talakawa ake cewa, ya ce suna da kuɗi ne, aka ce ma ya ce masiyata ne. Waziri Ibrahim, lokacin GNPP ko? To matsiyaci wala yarda li nafsihi, kada mutum ya yardar wa kansa ma radiyahul muflisun, abin da matsiyata suka yardar wa kansu. Su waye? Alladhina da'at amaruhum, su ne waɗanda suka tozartar da rayuwarsu fi gairi da'atillahi ta'ala, ba cikin yin da'a ma Allah ba. Fa ya hasaratuhum, ya hasararsu, wa ya dula buka'ihim yawmal qiyama, ya tsawon kukansu ranar alkiyama. Wani malami fa yana cikin nasiha wata shekara akan maulidi, aka zo aka kewaye shi, za su kashe shi. Na rantsa da Allah, a nan Baban Maryam, kun san masallacin ku? Allah ji kan Dr. Alhassan Sa'id, mun yi tafiya da shi, aka kira shi, aka rama kallahu ga mu a nan kaza kaza. Malam ya kira kwamishina, abin nan SG, abin nan IG, ya ce maza ka yi wa kwamishinan Plateau maza ya tura gashi gashi gashi. A cikin minti 15 sai ga motocin 'yan sanda, aka fitar da malamin nan. An zo za a kashe shi don me zai soki maulidi? Kaga abin ya zama baranda. To waɗannan mutane almuflisuna a flasar tajiru, akan ce mai kuɗin ya talauce, khasira fi tijarati, yayi hasara cikin kasuwancin shi, lam yabqa ma'ahu malun, ko tsare ko sisi ko asi bai rage a wurinsa ba. Ajaza an ada'i duyunihi, ya kasa biyan bashin da yake kansa. Aflasati sharikatu, kamfanin ta talauce, an gane ko, ta tsiyace. Asabar ha hasaratun maliya, hasarar dukiya ya same ta. Amma maqsuduna fi kalamil musannif, amma abin nufi da zancen mai littafi, hum man kasiru dinahum, su ne waɗanda suka taɓar da addininsu, suka yi hasarar addininsu. Allah ya tsare mu. Ma'ana ba'a ya tozarta, baya'an ya tozarce, fuƙida wa uhumila, an rasa shi, ya tarwatse gaba ɗaya babu shi. Wa ba'a, in an ce ba'a halaka, ya halaka, talafa ya talauce, ya lalace, mata ya mutu, babu shi a duniya. A amaruhum, rayuwarsu, ai al'amaru jam'ul umr, in an ce amar jam'i ne na umru, rayuwa ko. Wa huwa Muddatu hayatil ka'inil hayy shine iya tsawon rayuwar mutum da ka rayu a duniya, iya tsawon rayuwarka shine umur. Ya hasaratahum, ya nadamar su. Alhasaratu shiddatu talahhufi, an gane, tsananin lalacewa shine talahufi, ya lalace, ya halaka. Wal huznu, da bakin ciki. Wa ya lal hasra, akan ce ya lal hasra idan hasarar ta yi tsanani, sai a ce ya lal hasra. Ibaratun tuqalu ta'biran anil huzni li musabin waqa. An gane ko? Ibara ai bayani ne ake yi, tuqalu da ake faɗa, ta'biran wajen bayyana huzun, bakin ciki, li musabin waqa'a, ga wata musiba da ta afku. Ya hasrate, ko mutum yakan ce ya hasrate, ya nadama ta. Usulubu tahassara wa nadam, wato usulubi ne na tahassara, yayi nadama, gabansa ya tsinke, wa nadima, yayi nadama. Wasu miya yawmal qiyamati yawmul hasra, an ambaci ranar alkiyama ranar hasara, li shiddati nadimil mufritin, saboda tsananin nadamar masu sakaci a nan duniya, alama fatahum, bisa abin da ya wuce musu, min al'amali salih, na aiki na ƙwarai. Ko Allah zai ce ya hasratan alal ibad, ya nadama akan bayi, ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ba wani manzo da zai je sai sun kasance suna yi wa manzon izgili. Allah ka cire mu a cikin su, Allah ka saba mu a cikin su. Yawmul qiyama, an kira shi yawmul qiyama bi kasril qaf, ka ce qi ko, wa fatahil mim, qiyamatu ko, min asma'id darul akhirah, sunayen gidan lahira ne. Wasu miya bi zalika li thalathati umur, an ambaci kiyama saboda al'amura guda uku aka sa mata sunan kiyama. Al'awwal, na farko, annan nasa yaqumuna fihi min quburihim, mutane za su taso daga kabarrukansu a ranar tashin alkiyama. An gane ko? Lillahi azza wa jalla, za su tsaya ga Allah. Gashi nan Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, suratul mutaffifin ko tatafif, ranar da mutane za su tsaye gaban ubangijin halitta gaba ɗaya. Shi wannan aya ita ta sa aka kira kiyama ranar tsayuwa. A thani, na biyu, annahu tuqamu fihi al-ashhadu, ranar za a tsaye da shaidu akan mutane. Kama qala Allah ta'ala inna lanansuru rusulana, lalle haƙiƙa za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wa yawma yaqumul ashhadu, da ranar da za a tsaye da shaidu. Kaga an kira kiyama wannan rana, sai aka bata wannan suna. Athalith, na uku, annahu yuqamu fihi al-adlu, rannan za a tsaye da adalci. Liqaulillahi ta'ala wa nada'u al-mawazin al-qista, za mu ajiye ma'auni na adalci, li yawmil qiyamati, ga ranar alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a cuci wata rai da komai ba. Waɗannan dalilai sa aka kira kiyama yawmul qiyamati. Ash-sharh wal adilla ko ai annahu la yanbaghi lil muslimi al-hasib, baya kamata ga musulmi mai hankali, shine hasib, musulmi al-aqil al-hakim, musulmi mai hankali mai hikima, an yarda li nafsihi, ya yardar wa kansa, ma radiyahu al-muflisun, abin da waɗancan matsiyata suka yardar wa kansu. An gane ko? Allazina dayya'u hayatahum fi masalikil amali sayyi, waɗanda suka tozarta rayuwarsu cikin shiga ayyuka, muyagun ayyuka, aw fil batala, ko suka shiga cikin barna, duna harthin, ba tare da sun yi noma ba, wa zar'in, ba su yi shuki ba, lil akhirah, da lahirarsu. Wato sun ɓaɓɓalce a nan duniya. Ga mutum yana ta wahala, wani an je wurinsa a cikin 'yan siyasa, ka ba mu, ka ba mu, yanzu da 'yan izala ne suka zo, da yanzu ka cire miliyoyi ka ba su, mu ka ba mu kawai mu je mu ba annabi, ka ba mu miliyan 1 kawai. Wai wai kaji za a ba su je su ba annabi, kaji ƙarya. Ina ruwa annabi da miliyan 1 yanzu? Kai dai a baka kasa aljihu kawai. Wai ba mu kawai mu je mu kai wa annabi, mu dama ka san mu annabi muke nemawa, yanzu kawai mu aikin annabi za mu je mu yi, ba mu kawai mu je mu ba annabi. Sai ya kalle su ya yi dariya, ashe shi ma san abin da yake. Ya ce to yanzu aka rama kallawa an kai wa annabin, nace ka je ka tambaye su mana, ba kai ka ba su ba. Eh. Allah ya sauke. Bal rubbama amilu min as-salihat, mai yiwa sun yi ayyuka na ƙwarai, wa atba'uha bi mazalimin, Sai suka bi wannan ayyukan da zalunci, wa sayyi'atin, da miyagun ayyuka, hasadat hasanatuhum, sai ta girbe musu kyawawan ayyukansu, wa aubaqatuhum fil azabil alim, sai ta afkar da su cikin azaba mai radadi, wal iyazu billah. Kai aiki dan za mu ji waye ne muflisi. Har yanzu bai fassara mana muflisi a hadisi ba, sai mun zo hadisi ka ji hakikanin abin da ake nufi da muflisi. Amma dai an bashi matsiyacin, zaka gane ce ya cancanta a kira shi matsiyacin ko? Eh. Wa qad sa'ala an-nabiyyu nabiyya, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama ashabahu, sahabbansa, ashabuhu ne suka tambaye shi. Ka gane ko? Kaga nan ashabuhu, sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ashabuhu, ko kuma sa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ashabahu an hadha an-naw'i min al-bashari, ba zai ba. Dole ka ce sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ashabuhu, sahabban manzon Allah sun tambayi annabi an hadha an-naw'i min al-bashar, waye ne yake cikin mutane a cikin wannan nau'in? Fa qala, sai annabi ya ce: atadaruna manil muflis? Kun san wannan muflisin? Qalu, suka ce: al muflisu fina ya rasulullahi, muflisi a cikin mu ya rasulullahi, man la dirham lahu, wanda ba shi da asi, wala mata lahu, baya da kayan jin daɗi, shine matsiyaci ai a cikin mu, wanda ya wayi gari ba asi, ba wurin kwana, ba riga ta alfarma, ba abinci na alfarma, ya wayi gari ba cin yau ba na gobe, ai shine matsiyaci a cikin mu. Sai maza Allah ya ce: al muflisu fina, al muflis ko al muflisu min ummati, matsiyacin nan ranan a cikin al'umma ta, manya a yawmal qiyamati, shine wanda zai zo ranar alkiyama bi salati, sallarsa ta cika, bai taba fashi ba, wa siyamihi, ya zo da azuminsa ya cika cikakken azumi, wa zakatihi, ya zo da zakar dukiyarsa duk ya cire, wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha, sai kuma gashi ya zagi wannan, ya yi ma wannan kazafi. An gane ko? Wa akala mala hadha, ya cinye dukiyar wannan bai biya ba. Akwai waɗanda ake kiransu a nan duniya wai rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya bai Allah. To zai ba ƙarya yake ba, Allah aka ba ba zai biya, wallahi zai biya. Wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wannan bai biya ba. Wasa faka dama hadha, an haɗa baki da shi an zubar da jinin wani. Wa daraba hadha, ya doki wani, ya sa an je an bugi wani. Fa yuq'adu fa yuqtasu hadha min hasanati, sai a tsugunar da shi. Sai Allah ce: to ina masu bin sa bashi? Kuma ka san ita alkiyama, idan mutum ya cuce ka ma baka sani ba, ranar alkiyama laifin zai zo ya ce: gani, wane ne ya zalunce ka lokaci kaza, a nemo shi. Rannan aiki yana magana. Allah ya ba wa aiki sifa, idan zunubi ne zai zo da mummunar kama, idan alkhairi ne zai zo da kyakkyawar kama. In kai kai ko yi maka aka yi, zai zo ya baka labari: ni ne wanda wane ya cuce ka lokaci kaza, ni ne cutar da wane ya maka. A kira shi. Wallahi tallahi akwai tashin hankali ranar alkiyama. Wallahi mutum ya tuba tun tun a nan duniya. Fa yuqadu, sai a tsugunar da shi. Fa yuqtasu hadha min hasanatihi, sai a ɗebo sallolin nan da yayi, a ɗebo zakkan nan da yayi, a ɗebo sadakan nan da yayi, a ɗebo aikin hajjinsa da yayi, sai a ce: to kai kwashe wannan, kwashe wannan, tafi da shi. Tunda ba kuɗi a can, da me za a biya? Da aikin alkhairi zai. Wa hadha min hasanatihi, kai ma zo ku ɗibi wannan sallolinsa na shekara 2, na shekara 3, a bakin kuɗin ku, ku ɗiba ku tafi. Fa in faniyar hasanatuhu, idan aikinsa na ƙwarai ya ƙare, qabla an yuqtasa ma alaihi min alkhadaya, kafin a gama biyan waɗanda ya cuta na laifuffuka, ukiza min khadayahum, sai a dinga ɗebo zunubansu ana lafta mishi. Kai, wannan laifin da mai a ƙarya sata ne a duniya, to kawo laifin, kawo laifin, ɗora mishi. Kai fa, a zina na yi zina, to ɗebo laifin zinan ɗora mishi. Kai fa, mai kai a duniya? Ai ni ma na zalunci wani ne, kawo laifin, lafta mishi. Sai a lafta masa wannan. Fa ɗuriha alaihi, sai a ɗora masa. Summa ɗuriha fin nar, sai a kora shi wuta da laifin da wasu suka yi. Allah ya kare mu. Duk da aƙida ta tauhidi ba a ɗibanta a biya wani, wannan haƙƙin Allah ne. An gane? Tauhid, kaɗai ta Allah da kai, shi kaɗai ne zai rage maka wannan kan ko ka shiga wuta to zai fito da kai. Amma banda ɗan bidi'a, ai shi bai da aƙida, ko yana da ita? Allah ya kare mu. To wannan shine muflisi.
Wanda za a warwashe aikinsa, ga sallah gare zai tafi aljanna da ita, ga azuminsa gare zai tafi aljanna, ga sadakarsa gare zai tafi aljanna, ga ayyukansa gare sun cika, ba komai zai tafi aljanna, amma kuma ya cuci bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama ɗan aljanna da zai shiga aljanna, Allah ba zai bari ya shiga aljanna ba har sai Allah ya yi kisasi tsakaninsa da ɗan wuta. Shi fa wannan ɗan wuta ne, tantirin ɗan wuta ne, dama wuta zai tafi. Shi kuma wannan ɗan aljanna ne cikakke, amma idan wata alaƙa ta taɓa haɗa su, Allah ba zai bari ka tafi aljanna ba sai an kira ka. Allah ba zai bari ko da ɗan mari kai wancan ɗan wutan, sai an ɗebo wani hakki nashi an lafta maka, saboda a ga ko zai rige maka ma'auni. Saboda haka haƙoƙin mutane ya fi komai hatsari akan ɗan adam. Shi yanzu Allah da ka ce kai istighfari sai ya yafe maka, wannan haƙƙinsa zai yafe maka, amma haƙƙin wani har aka tafi lahira da shi bai ce ya yafe ba, to magana ta ƙare kuma magana ta tashi. Allah ya sauke. Wa qawluhu fa ya hasratahum, sai ce ya nadama su, wa ya dula bukaihim, ya tsawon kukan su yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Fa ya hasarati man farrada fi da'atillah, ya nadamar wanda ya sakaci wajen yi ma Allah da'a ayyama dahari, iyara ne kun shekarunsa. Wa ya kai bata ma kana yas'alahu fasara saraban, ya taɓewar ma kana yas'a abin da ya kasance yana aikatawa, fasara saraban, abin ya zama kura. Hina yara azaba, yayin da ya ga azaba, wayan dima, sai ya nadama. Wala tasa'a ai laysa sa'atu sa'atu mandamin. An gane wannan lata ɗin nan ma'anarsa laisa, wato laisa as-sa'atu sa'atu mandamin mundamin. Wannan ba lokacin nadama ba ne, alkiyama ba lokacin nadama ba ne. Yanzu ne zaka yi nadama ta maka amfani, amma an je gaban Allah rannan ba lokacin nadama ba ne. Innaha hasarat, hasara ce, wa hasaratun, hasara, hasara akan hasara. Wa qad haddara Allah wa bayyana ma sayaqulu al-abdu al-mufridu yawma yamutu. Haqiqa Allah yayi bayani, ya faɗa abin da bawa zai faɗa mai sakaci yawma yamutu, ranar mutuwarsa, wa yara min al-ahwal, ranar da zai ga bala'o'i, wa su'il ahwal, da mummunan hali. In ka ga shi ahwal to bala'o'i bil ha'u, an gane ko? Amma in ka gan shi ahwal bil ha to wannan hal ne, na hali ne. Qala jalla man qa'ilin wa anibu ila rabbikum, sai a maida ku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu, ku maida al'amuranku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, tun gabanin azaba ta je muku, thumma la tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba. Inda an riga an tafi lahira to magana kuma ta ƙare. Allah ya sauke. Wattabi'u, sai su bi ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku, min qabli an ya'tiyakum al'azabu baktatan, tun gabanin azaba ta zo muku fujua, wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Aw an taqula nafsun, a ranar ne rai za ta ce ya hasrata, ya nadama ta, alama farratu fi jambillah, bisa sakaci da na yi ta ɓangaren Allah. Wa in kuntu lamina sakhirin, na kasance cikin masu wato izgili, ina yin izgili a duniya. An taqula ko aw taqula, ko kuma rai ta ce law anna Allah hadani, ka ina ma Allah ya shirya da ni, la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin masu tsoron Allah. Wannan ba da a kiyama ne zai amfani? Zai amfani ba. Rana ana karɓa ne, ana biyan mutane ne, rana biya ce rannan. In alheri ka zo da shi a biya ka abin da ya fi alherin ka alheri, in sharri ka zo da shi a biya ka da abin da ya fi sharrin ka sharri, ita ce jahannama. Allah ya tsare mu. Sai ce fa ko fa akuna menene? Aw taqula hina tara al'azaba, ko ka ji bawa yana cewa yayin da ya ga azaba, law anna li karratan, da zan koma duniya, fa akuna minal muhsinin, da na kasance cikin masu isani. Sai a ce bala, ai haka ne, qad ja'atka ayati, ayoyina sun je maka, faka zabta biha, sai ka ƙaryata su, wastakabarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka kasance cikin kafirai. Ana faɗa ka ce kai da Allah ku rabu da su, wannan malaman kun biya ta tasu, ko ruwan sha ka sha, kullum wa'azi da safe wa'azi da kai, ku rabu da su. Allah ba dole mu ɗan yi sharholiyar mu ba, ka bari kawai mu yi ƙara'i, za mu yi ƙaza'i. Da wanda ya ƙaza'i shi zai faɗi wannan ko? Kana cikin ƙaza'i mutuwa za ta zo. Ai shi Allah ba a masa wayo.
Mutane ne ba su san waye Allah ba wallahi. Wai ka ce bari kawai in yi abin da na ga dama, ba damuwa, zan tuba ai. Allah za ka yi wayo? Shi kuma Allah akwai talala da yake wa mai zunubi irin wannan. Sai lokacin da ya kusan karɓar ka sai ya baka lafiya. Ko kana jinya, idan Allah ya so ya maka talala sai ya baka lafiya, ka ji ka dawo daidai, sai ka tunano waɗannan fasadojin naka da duk barnar da kake yi, sai ka kullace buri da ka fita abin da zaka je kai kenan. Ai na kwantawa ne mai zo gaishe ni ba zai ci ubansa, bari kawai. An fahimta? Zan yi kaza, duk waɗannan miyagun abubuwan duk ka kukkulla, ka kukkulla, shikenan ka kwanta barci kawai sai ga mala'ikan ɗaukar rai, sai a kama ka da wannan muguwar manufar taka. Ka yi wa Allah wayo? Kai ne baka da wayo ai. Shi yasa kaga mutanen ƙwarai kullum suna cewa Allah ka karɓi aikinmu, Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Na taɓa baku tarihin wani ladani, ba nan ba ne. Ladan ne ya shekara kusan 20 da wani abu a Masar yana kiran sallah a masallaci. To daga kun san tun da da babu amsa kowannan babu ai, ana yin hasumiya ne, sai ladan ya ƙure ta sai kira sallah saboda sautin sa je ko ina. Ya hau zai kira sallah sai hango wata yar majus, wani arni, sai hango yarsa, suna da gidan sama haka, sai hango yarsa kyakkyawa. Zai ce Allah, sai ya ganta sai ya sauko ya je shiga. Ya ce yau fa na ban kira sallah ba. Ta ce me ya hana ka kiran sallah? Ya ce wallahi na ganki ne kawai kika shi burge ni. A to ya za a yi da ni, kai kana musulmi ne, ina addinin mu ai ba ɗaya ba ne. Ya ce a karki damu. Ya karan damu? To bari baban ke dawo da ke san da gaske nake yi. Sai ga baban ya dawo. Ina son yarka ne, duk abin da kace in yi zan yi. A to za ka zauna ka mana bauta a nan, kuma daga yau ba za ka ƙara kiran sallah ba. Na ɗaya kenan. Ya ce yadda ba zai ƙara kiran sallah ba. Za ka zauna a gidana kana aiki kana bautata mu iya tsawon shekara kuza tun da baka da kuɗi. Ya ce duk ya yarda. Shi kenan ya kama bauta, shine share, kwashe bayan gida, wanki, an gane ko, duk dai wani abu na wahalar gidan shi yake yi. Za a ba shi ya in ya cika shekarun da aka ɗora masa. Ran nan yana cikin aiki sai kafarsa ta zamo daga gidan sama sai ya faɗo. Bai auri mata ba kuma gashi ya yi ridda. An yi hasara ko ba a yi ba? Wannan ita ce su'ul khatima, mummuna cikawa. Farko mai kyau, ƙarshe mummuna. Allah ka tsare mu. Don Allah bai karɓi aikin bawa ba, haka Allah yake masa. Saboda karka ce zaka yi wa Allah wayo, wai zaka yi wa Allah dabara, bari ka saba wa Allah ka yi kaza zaka tuba, ba sai Allah ya ga dama ka tuba ba. Allah ya kare mu. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha, an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu, akhbara Allah subhanahu ma mal ibad qa'iluna, menene bayi za su faɗa qabla an yaquluhu, kafin su faɗe shi. Allah ya ga mana abin da bayi za su faɗa kafin su faɗa. Wa alaihim qabla an yu'allimuhu, kafin su kwaikwaye shi. Wa zakarahu al-aya, sai an ɓaci aya. Ya dai'atal umri, ya taɓewar rayuwa, lal madi in tafatu bihi, abin da ya wuce ban amfana da shi ba. Wala hasaltu ala ilmin min al baqi, ni kuma abin da ya rage ban amfanu da wani ilimi ba. Bala alimtu, a'a na sani, wa qad aiqantu, na tabbatar, wa asafan, ya kai bakin ciki na, anna li kulli alladhi qaddamtuhu laqi, gashi yau duk abin da na gabatar na haɗu da shi. Nasalullah an yuhsina khatimatana, muna roƙon Allah ya cika ya kyautata cikawar mu fil umuri kulliha, cikin dukkan al'amura. Wa an yujirana minan nari, Allah ya ba mu kariya daga wuta. Nasalullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah an yuwaffiqana, ya datar da mu littiba'i sunnati nabiyina, da bin sunnar annabi mu, wa habibina, masoyinmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sai algarib ku kwana wurin ko? Alhamdulillah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi bisa kuskure, Allah shi yafe mun. Yadda muka taru, Allah ka tara mu cikin jannatul firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai wasu bayan Allah Da suka ce mu saka su cikin addu'o'inmu idan mun zo tashi daga wannan karatu. Allah, ka san damuwoyinsu, ka san abin da suke nema wurinka. Allah, ka biya musu bukatunsu, mu ma ka biya mana namu. Ka tsare musu abin da suke jin tsoro na sharri, mu ma Allah ka tsare mu daga shi. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da malumanmu. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ka a yi wannan zaɓe lafiya. Zaɓen da yake gabanmu, Allah ka sa a yi shi lafiya. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi cikin waɗanda suka tsaya takara ɗin nan. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi da ko muna so ko ba ma so. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah, in muna son ba wanda ba shi da alkhairin, Allah ka canza wa zuciyarmu abin da take so. Kai in ma dai ta maƙin dai, Allah ka zaɓa mana wanda zai fi zama alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da kuma 'ya'yanmu nan gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.